ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Wannan shi darasi na 82 a karatunmu na Sunnatu Makanatuha fi Tashri' Islami. Yau 20 ga watan 6, watan Jimadal Akhir, bayan shekarar ta 45 bacin 401. Yau 2 ga watan 1, watan Januwari, sabon shekara, shekara 2024. Da yakun Allah za mu tashi a shafi na 255, shafi na 255 daga ɓangaren hagu, sakin layi na ƙarshe, last paragraph kenan. A bugu irin nawa, shafi na dama, shafi na 416. Idan ba a manta ba, malam mai wannan littafi ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen kawo tuhumar da wato Ahmad Amin yake yi game da cewa akwai hadisai wanda ba su inganta ba ake inganta su, ko kuma wato ingantattu ne amma bai kamata a basu wannan lafazi na inganci ba. Daga ciki yake tuhumar wato Imam al-Bukhari, Imam Muslim da makamantansu. To shine malam yake so ya kawo mana irin hadisan da yake gani ba su dace ba ko ba su inganta ba, malam yake ba shi amsa a kai. To muna nukta ta takwas, wato lamba ta takwas kenan, wanda malam har ya kawo misalin hadisin da ya kawo, alharisatu tashuddu dhahar. Alharisa wani nau'i ne na abinci, imma nau'i na halawa wanda ake haɗa ta da gari, sannan kuma a dafa a ci, ko kuma nau'i ne na abinci wanda yake da alaƙa da shi ma gari har ila yau a sanya masa nama da mai. Suka ce shuddu zahar, wato yana ƙarfafa baya. To in ka duba duk wani abinci yana ƙarfafa baya, musamman in tuwo ne. Za ga manomi zai ci tuwon dawa, ya ci tuwon gero, ya je ya dukufa yana nomansa na duke. Kaga in tuwo yana gyara baya. Ka kamata su kawo hadisi ce tuwon dawa ko tuwon gero yana ƙarfafa mai baya. To sai suka ce Harisa. To ta yi in ka bibi irin wannan tuwon abincin nasu irin wannan ne shi ma ya kawo. To wannan hadisi ka bai inganta ba, wanda makamancinsa shirarukum, mafi sharrinku, wato muallimu subyanakum, ko kuma muallimu subyanakum shirarukum, wato masu koya ƴaƴanku karatun alqur'ani, malaman islamiyya su ne mafi sharrin halitta. Wannan idan aka duba asalin hadisin, wato me ya jawo shi, ɗansa, mutumin da ya ƙirƙiro hadisin, ɗansa aka zane, to sai ya fushi, sai ƙirƙiro wannan hadisin. To a irin wannan ne malam yake bashi amsa, inda za mu tashi a inda yake cewa, ya ce fa ha anta, ya ce kai mai karatu kana ganin cewa tara anna kullama za'ama al-mu'allifu istidrakahu, duk abin da Ahmad Amin mai littafin Fajr al-Islam yake gani yayi istidraki, ya gano ko ya gane kuskuren ala ulama al-hadith, akan malaman hadisi, min qawa'idi fi naqd al-matn, wajen ka'idojin da malaman hadisi suka dora wajen yin naqadi akan matanin hadisi, lam yaghfalha ulama'uha, wato lalle malaman hadisi ba su yi igfali ba. Duk abin da duk tsokacin da Ahmad Amin yayi, ai malaman hadisi ba su yi kaza ba, to malamai ba su yi igfali akai ba, face ma sun tattaro abin da ya faɗa da ƙari suka yi magana akai. Bal nassu alaiha, sai dai malaman hadisi sun yi nassi ma akan wannan abubuwa, wa zahabu ila ab'ad minha, sannan suka kawo abin da shi bai kawo ba fiye da abin da ya faɗa, fi wad'il qawa'id, wajen ɗora ƙa'idoji, wa biha raddu kathiran min al ahadith, da wannan ƙa'idoji suka kori hadisai masu ɗimbin yawa. Mala ya ce walau raja al mu'allif, da a ce shi mai talifin nan wato Ahmad Amin zai koma ila kutubul mawdu'at, littattafan da aka sannafa su aka yi su na musamman akan littattafai ko hadisai wanda suke na ƙarya ne. Akwai kutub al-mawdu'at, littattafai ne duk hadisin da yake na ƙarya ne sun sanya shi a ciki. Imam Suyuti yana da su kala-kala, sannan akwai malamai da suka kana su al-la'ali al-masnu'a fil ahadith al-mawdu'a kala-kala, wanda malamai akwai al-mawdu'at za gan su birjik an kawo su.
Duk wannan in ka biya za ka ga akwai kusakuran da bai dace a ce wannan hadisin ma'aikin sallam, imma ta hanyar rakaka, wato fil lafz, haɗin larabcin bai ba, ko kuma wata magana ce da ta saba wa shari'a, ta saba alqur'ani da tsarin musulunci. Malam ya ce da a ce malam shi Ahmad Amin zai koma duwan littattafai ya karanta su, wa darasa ma katabahu ulama'ul mustalah, yayi darasi, ya karantu, ya shiga ɗaki a koya masa mai malaman hadisi suka faɗa, malaman mustalah, game da wayannan hadisi. Sannan da a ce walau raja'a ma'ajim al-jarh wa ta'dil, da zai koma littattafai gingima gingima da aka yi suna ilmul jarh wa ta'dil, wanda suke batu akan rijal, su ya rijal, mutanen da suka rawaito hadisan ma'aikin sallallahu, aka yi magana akan su, wane dan wane, ga nasabarsa, ga inda aka haife shi, ga inda ya rayu, ga malamansa, ga ɗalibansa, mai malamai suka faɗa game da shi. Ba to ba maganar mutum ɗaya ba ne, ba kawai in ka tsani mutum ba ne sai ka ce wannan za'ifi ne, in kana son wani ka ce mafiƙa, abin ya fi ƙarfin haka. Malamai ne suka yi maganganu akan malaman hadisi, ko malaman da an san su da wannan harkar, ba mutum ba ne a rana tsaka ya faɗa. Yanzu sai ga mutum rana tsaka ya faɗa cikin babi ko ilimi, ya buɗe littafi a masallaci na karanta, inda aka bibe shi wa koya masa, ba ne taɓa koya masa, kawai a kasa da ji ko kuma ƙoƙarin zama malam liman sai zama liman. To Allah ya gyara mu. Yace da a ce zai koma ya karanta wani littafai da malam ya ambata, la tarafa, da shi kansa Ahmad Amin zai tabbatar da cewa zai iya itirafi bi anna haula ulama, cewa innan malaman mustalah kanu akthara minhu hirsan, sun fi shi kishi da dagewa, ala mithli ma zakarahu, akan misalin da shi ya bayar na game da hadisai, hatta laqad balagat alqawaid allati wada'uha, har sai da ta kai ka'idojin da malaman hadisi suka dora ta suka rubuta, litta'arrufi ala wad'i al-matn, wajen gane shin matanin nan kirkiro shi akai ko kuma kirkiro shi akai ba, akthar min 15, sun kai ka'idoji 1, 2, 3 da har 15, fiye da 15, kamar ra'aita, kamar yadda ka gani yadda malam ya kama. Malam ya ce na'am, ya ce wannan batu haka yake. Innal ulama, haqiqa malaman ilmin mustalah hadith, rahimahullah, Allah ya musu rahama, Allah kai wannan rahama, lam yasta'milu tilka al-maqayis, ba sai amfani da wannan wato ma'aunai kala-kala da suke da su ba, illa fi nitaq alladhi la budda min, sai a bisa wani yanayi ko na ɓangare wanda dole ne a kawo shi. Falam yaruddu hadithan, kuma ba su kori wani hadisi ba, illa ba'da ta'azzur at-ta'wil, sai dai ya kasance ba dama a masa tawili, wato ba dama a bashi mafita, duk inda aka ɗaura shi akan sikeli, akan mizani, bai masa ba. To shine malamai sai wannan hadisin bai hau ba, isnadin sa akwai raunana, akwai mutumin da aka tume shi da ƙarya, akwai mutumin da aka ce masa makarici ne, akwai mutumin da aka ce ma malaman hadisin bashi wanda ba su yadda da hadisin sa, ko kuma a mataninsa akwai abin da ke ya saba shari'a, ko larabcinsa bai kai matsayin da za a ce wannan hadisin ba lallai ya fito daga mishkatin nubuwa, daga me, daga taska ta annabtaka. Wanda hadisi ma yake salam zaka ji shi daban, zaka ji shi ya shiga zuciyarka lokaci ɗaya, zaka ji ya siye ranka lokaci ɗaya. Amma ka ji larabci wani hadisi ana kokowa da shi, ka ji shi kamar maganar na mai wa'azin kan turmi, a gaya maka wani abinci harisa yana ƙarfafa baya. Kuma haka kawai malaman islamiyya a tsane su, a ce su ne mafiya sharrin mutane a ban ƙasa. Me sai koyar alƙur'ani? Daga jin wannan kasan asalin ba zai faɗe shi ba da makamantansu. Malam yake cewa sai idza ba'da ta'azzur at-ta'wil, sai tawilin da za a hadisin nan a fassara shi nan a juya shi can a ga shin yana da masalkaka, yana da mazauna, akwai uzurin da za a bashi, sai babu. Bahaisu ya tahaqqaqu fihi ala wajhi at-ta'kid, ta yadda za a samu tabbaci da kuma tabbatar da magana, faqdu shartin, cewa lallai an rasa wani sharadi min shurut as-siha, na daga sharadi na inganci. Wa wujudu alamatin, sannan aka samu wata alama min alamatil wad, daga cikin alamomi na kago hadisi, na ɗaura hadisi na ƙarya. Wa qad ja'alu umdatahum al-ula naqdul matan. Wa'annan malamai na hadisin sanya madogararsa ta farko shine dogaro da naƙadi, criticizing akan sanadi, chain of narrators, wa'anda suka to hadisin ya isnadin yake, ya hukuncinsa, shine farkon abin da suke duba. Ba haka mutum ka gashi tsindin a cikin gida ba. Ta ƙaƙa za su samu nassin hadisi sai ta hanyar isnadi.
To sai su biyo ta ƙofa. Duk gidan da yake ƙofarsa langa-langa ce, ba ta da ƙwari, ka san gidan duk abin da aka sace shikenan. Dabbobi su shigo, barayi su shigo, ko aya shigo, so da ƙofar ba ta da ƙarfi. Sai su fara ta ƙofar hadisi. Na ce ƙofar hadisin al-isnad. Su ne silsilatul rijal al-musula ila al-matn. Su ne jerin gwanan malamai da su kai ka zuwa ga matanin hadisi, zuwa da text, actual text in hadisi mai Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sannan sai ke duba na farko, ashe abin da suka dogara farko shine mai al-isnad. Mana ce wa bihi, da wannan isnadin da naƙadinsa, azahu min tariqis sunna, suka kautar ta hanyar sunna alafan, dubban hadisai, bal asharatul alaf, kai gomomin dubbai na hadisai, al-makdhuba, hadisan da aka yi ƙarya aka jingina ma iya sallah. Thumma naqadul matna, sai suka zo mataki na biyu, abin dogaro na biyu shine naqadi akan matani, shi nassin, shi text din, gundarin lafazin hadisin, sai su naqadi akan sa fil hudud, a bisa iyakaci, allati zakaraha ko zakarnaha ala nitaqin dayiq, a bisa sharadi da dokoki da malamai suka bayar, a bisa wani ne wanda yake matsatse, ba a faɗaɗa shi ba, an matse shi ne, aka takura shi dan mugu ya fita. Duk lokacin da ake so, ko da makarantar sojoji kaji ana so a zubar da bara gurbi a makarantar sojoji, kawai mutane suna bacci sai an ɗauke ku, an ba ku ɗaki, an ba ku gurare, ga sunanka ga lambarka. Suna bacci da asuba sai a zo a ɗebi ruwa, sai a irin mesan nan sai a kunna musu ruwa sha, suna bacci su tashi a gigice, ruwan sanyi. A fito ƙarfe 4:30. Wani yaron da ya saba baya tashi baya sallah asuba sai ƙarfe 6, ƙarfe 8. Idan yana bacci ma ba a shiga ɗakinsa, ya dinga masifa kenan, an tashi daga bacci. Haka ba zai aikin sojan. A fita a guje, gudu kilomita 2, shi ko mita 5 baya gudu. Daga nan zuwa bakin titi sai fara yaki to kilomita 2. Haka an fara korar wanda ke bashi da ƙarfi. A zo a yi press up, in yayi ɗaya, biyu, uku ya yi ƙoƙari, a ce a yi 100. To haka wannan dan za ka gane wane ne ya dace, wane bai dace. Haka ana jarrabawa ta ɗaukan ɗalibai zuwa makaranta, sai a kawo karatun da mutum bai taɓa ganinsa, bai taɓa jin labarinsa, kuma ta a kawo abin da ka sani da abin da ka ƙarfinsa dan a rereye a gane wa ya dace. To haka malamai suke bi a bisa hukunci game da matani ya yake. Idh kanu mutathabbitina la yalqul kalama ala alami awahinihi. Hudu su malaman hadisi mutathabbite, masu tabbatarwa, sai sun tabbatar da abu yana nan ko baya nan. La yalqul kalama ala hawahini, ba sa sakin magana kawai ba sa tunani akan ta. In suna sara sai sun duba bakin gatari, kuma ba kawai sakin magana suke ba sasakai, shine hawahini. Wala yujazifuna fi dinillahi bil hawa, sannan ba sa karambani sai hukunci a cikin addinin Allah da san zuciyarsu, wal atifa, ko da san rai ko san zuciya. Malam ce bai zalika salimu, dan haka suka tsira, suka rabauta, mimma waqa'a fihi al muallif, na daga abin da shi wannan Ahmad Amin ya fada ciki, min akhta'in shani'a, na daga kuskure, munanan kuskure, kusakurai, hina arada an yasta'mila tilka al-maqayis, lokacin da ya so ya amfani da wannan ka'idoji da mizani da ma'aunai, bidon tathabbutin wa hayta, ba ta da ya bi diddigi ba, ya bi kwakwafi, ya tabbatar haka ne ko ba haka ba ne, ko babu tsantseni a ciki. Sannan babu husnul tawjih, bai samu kyakkyawan fuskantarwa ba, ba a nusar da shi kyakkyawan nusantarwa mai kyau ba da wajen malaman hadisi wanda suka san sha'anin, wanda zuciyarsu safiya ce. Ko a yanzu ka gani in za ka duba mutane masu yin hukunci akan kalubalen abin da yake afkuwa, wani daman ya shiga cikin rami, an dake shi, an ci hakinsa, idan ya zo zai yi bulala ko zai hukunci a kai, mummunan abu zai da zagi da kundin ashar da bata abin gaba ke so da shi ya ji ya gani, ya ji jiki. Wani ko wanda bai ji ya gani zai ba da abin da ya sani kaɗan ne za ga suna amfani da ra'ayi mai kyau da zuciya mai kyau da kyakkyawan zato da kuma faɗin gaskiya in ta tabbata. To irin wannan mutumin da yake da atifa, yake da wato selfishness, san rai da wani abu dama an muzanta masa, kace yayi adalci akan, ba zai adalci akai ba. To.
To haka wannan bawan Allah yayi, ya samu karatunsa wajen Turawan da suke jin haushin musulunci, su ruguza musulunci ga baki ɗaya, yadda musulunci la taqumu lahu qa'ima, bai sake rayuwa ba. Ya ɗauki wannan ilimi ya zo na baza mutane. To shi ma dama a zuciyarsa bai gamsu da musuluncin ba, bai kware da musuluncin ba, sai ne fada cikin wannan al'amari. Me yayi? Fa hakama bi wadi ahadithin sahiha, sai hukunci da cewa wannan hadisan ingantattu ai na ƙarya ne. La gubara alaiha kama satara, bacin hadisan la gubara alaiha ba su da matsala kamar yadda zaka gani. Malai ce wa udhrul ulama'i rahimahullah wadihun fi ma fa'alu. Amma uzurin malamanmu na hadisi suna da uzuri a fili wanda lallai ba su da matsala insha Allah. Zalika annahum innama yabhathuna fi ahadith tunsabu ila nabi sallallahu. Su malamanmu suna da uzuri, mai uzurin su? Suna hukunci ne akan hadisai wanda suka bincika aka ce hadisin nan an jingina shi ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan wane ne annabinsa ne, sun imani da shi, sun yarda da shi, to za su yi taka tsantsan. Ta kaka ya ce walin nabiyyi dhurufun khassatun bi sallam, yana da yanayi da wani tsari da wata ɗabi'a tasa, annabi ne ba irin mu ba ne, wahayi ake masa, is been selected by Allah, Allah ne ya zaɓe shi ya zama annabin Allah. Tunaninsa, hangensa, abin da yake gani, abin da ake nuna masa, abin da ake faɗa masa, mu duk babu da wannan. Yana mafarki, za a yi masa mafarki, ya mafarki a gaya masa wani abu, a zaune za a yi masa wahayi, zai ga wani abu a fili mu ba ma ganinsa. A yi sama da shi, sama ta ɗaya, ta biyu, saman bakwai, mu ko daidai gaji mare da ba dan jirgin sama ya zo ba, ba inda za mu je. Sallallahu alaihi wasallam. Waka irin wannan yanayi nasa da Allah ya bashi mu'jizozi da kariya na musamman, taj'alu miqyas an-naqdi fi hadithihi adaq. Za a sanya lallai in za mu sa mizani ko ma'auni na yin naƙadi akan hadisansa, ya kamata a yi shi akwai bin ƙwaƙwafi da bin diddigi. Wa as'abu min miqyas an-naqdi fi ahadith an-nas. Sannan ya fi wahala akan yadda zaka samu maganar mutane ka mata hukunci. Sallan maganarsa daban take, yadda zaka yi hukunci ka sa ma'auni ka auna da mai ke da yadda zaka samu mutane ka musu magana, ko da zaka yi hukunci akan maganar mutane. Wannan magana kana jin ta a rediyo ka san shafala bari su ne ba ta da asali. Mai magana kansa bai nutsu ba, ko da bai sha abin maye ba, za ka ga halinsa, yanayinsa, ransa, tunaninsa a maye yake. To sha ka ɗauki maganarsa. Ko mutumin da daga ya ga abu sai share, ashe inda yake ɗauka ɗin ba shi da asali. To amma na maki sallam shi daban yake. Malace li annahu rasulun, to shi manzo ne, ya talaqqa alwahyi min Allah, yana samun wahayi daga wajen Allah. Utiya jawami'ul kalim, an bashi jawami'ul kalim, wata fasaha ce da iya balaga ta magana, kalmomi ne dunkulallu masu ma'ana masu faɗi. Wa utiya sultatu tashri', an bashi mulki na kafa shari'a sallallahu alaihi. Shi al-musharri' ne, mai kafa shari'a ne. Ni fa kai fa duk ba ba mu wannan ba. Wa ahata min asraril ghaibi bima lam yuhit bihi insanun adi. Allah ya bashi dama ya kewaye ilimin sirri, ilimin gaibu. Al-ghaib ma ghaba anin nas, duk abin da ya buya gare ka. To Allah ba sallam ya san ilimin gaibu, ilimin da wani dan adam adi, ordinary layman ba shi da shi. Allah ba shi ilimin gaibu sallallahu alaihi wasallam. Wato ba shi ne ke sanin gaibu da kansa ba, Allah yake sanar da shi. Wannan shine aqida ta Ahlus sunna. Ma ce fala mani'a yamna'u aqlan, ya ce ba wani abin da zai hana a hankalce min an yaqula hadithan ya'lu an afhamin nasi fi asri. Yace ba abin da zai hana sallam yayi magana da wata hikima ta magana ta shallake hankalin mutanen zamanin su. Annabin Allah ne, ana masa wahayi, Allah ba shi fasaha, Allah ya darraba shi, mala'ika Jibril na zuwa wajensa, ana nuna masa abin da yake zuwa laqad zuya liyal ard, an zame min ƙasa ko an matso min da ƙasa, an nan min ƙasa na ganta, ya ga ƙarshen duniya sansan. Da wani ne a nan sai ce da wadan an samu bokaye ba masu irin wannan, ya ce ai samu ba zai yi ba, wannan hadisi mai inganta ba, yadda shi Ahmad Amin yake so da abin da ya shallake hankali sai ce ba zai yi ba. To sha sha a zaman kafin zamanin sa ma an samu mutumin da shi a ruwa yake ganin duniya ma, ruwan na sihiri ne, aljanu su buɗa masa ya ga hoto a cikin ruwa.
To amma abin da bai dace hankalin sai bai yadda ba. Yace fa yakunu ashbah bit ta'rif al falsafi li usurin tablu fi al falsafatu madaha. Irin wannan al'amari da sallam zai magana ya shallake hankalin mutanen zamaninsa, ya ce yayi kama da magana ta falsafa, magana ta amfani da hankali da tunani. Tablughu fihi falsafatu madaha, a lokacin da zamanin falsafa, philosophy shine kai kolon bayani, lokacin da ake ji da shi. An samu wani zamani a lokacin Girikawa, lokacin Aristotle. An sami irinsa a Fasha, lokacin da mutane za su yi magana da philosophy da tunani da hankali wanda ya shallake, wanda mutum in bai karanta bai gane me ake nufi. Na sallan maganarsa ta fi ƙarfin philosophy da ake so a haɗa shi, saboda philosophy amfani ne da zuciya wacce take adi ta ɗan adam mai kashi da bawali mabukaci, ba ta da hasken annabtaka, ba ta da hasken Qur'ani ko sunna, ba ta da hasken wahayi. Amma sabanin maganar ma'aikatan sallan wacce Allah ya haskaka ta daga wahayi bin indihi, daga wajensa subhanahu wataala. Sallan baya magana, la yantiqu anil hawa, baya da son zuciya, sallallahu alaihi wasallam. Wahayi ake masa. Sannan shi ganau ne ba jiyau ba, ya ji ya gani. In zai mana bayanin aljanna ta shallake hankalinmu, a baka labarin bishiya wacce take inuwarta za ka yi tafiya tafiya shekara 500, inda za a ba kowa dama ya ruguza hadisi da hankalinsa yadda wani bawan Allah yake, Allah shirye shi. Ai sai ya ce wannan shi hankali ka 500 duniya ka kewa ta kafa shekara tana. Mun samu dan garin na dan Jos ne wanda ya je aikin haji a keke. Shi da ya tashi daga Jos, me kwan daga Jos ya ina? Ya Maiduguri, daga Maiduguri ya ina? Ya Chad, daga Chad ya Darfur, daga Darfur ya Central Africa, Central Africa ya je ina? Ya je Sudan. Daga nan ya tsallake Red Sea, sai da ya gangaro Kano aka ji labarinsa. Ya fita Katsina, ya shiga Nijar, ya kewayo tafiya mai nisa ta cikin Nijar, ya shiga Chadi a keke. Haka ya je aikin haji, ya hau abin hawa, ya gani da kansa. To irin wannan inda wani ne bai ji labarin ba sai ce bai da wannan magana. Mana ce wala mani aqlan min an yadurra min an yad'a lin nasi ahkam al mu'amalat bi alfaz mujaza hiya ashbahu ma takun bi alfaz al qawanin. Yace hankali kuma ba zai iya hana wace a sallam irin darajarsa da abin da Allah ya bashi ya sanya mutane hukunce hukunce na zamantakewa bi alfazin mujaza, da lafazi wanda yake wato gajeru, dunkulallu, wanda lafazinsa ya yi kama da lafazzuka na ka'idoji da dokoki, yadda ake sa formula ka ganta a dunkule, yadda ake ba da definition. Yasa wani idan aka ce define kaza a turanci, in ta yi define sai me? Sai ya shari, sai expression, sai ya bayani, sai ya ba da shari. Amma definition daban yake, definition daban, explaining kuma daban. Yasa definition karanta shi ake ma yadda ake ba define din abu, za ga shi a dunkule mai ma'ana. Allah sai suka cewa at-ta'rifu yajibu an yakuna jami'an mani'an, ya tattaro, ya dunkulo, ya hana wanda baya ciki ya shiga. Malam sai ba da misali, ya ce fa idza qala lana ta sallam, idan ya gaya mana wannan batu, ya ce al-mutabayi'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Mai siye da mai sayarwa suna da yanci, choice, a yi cinikin nan ko a fasa, malam ya tafarraqa, muddin ba su rabu ba. Kallaita da ya faɗi ta almutabayi'ani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Mai saye da buyer and seller yana da choice, suna da choice, yana da zaɓi, malam ya tafarraqa, muddin ba su bar wannan gurin ba. Alaga misali, mutum ya zo zai sai lemo wajen mai lemo, ina son lemo dozin, nawa ne? 500. Ka yadda, ka yadda, na yadda, wannan canja shi samu wani, duk aka caccanza masa nake so. Ya ba shi kuɗi ya tafi. Sai ya je gida ya dawo ya ce na fasa lemon, ba na kuɗi na. Shi mai kayan da iko ce sam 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 sam, ba za a yi ba. Amma tun kan su rabu sai an zuba maka alida ai komai kan ka bayar, na fasa, ba na kuɗi na, ya halatta. Amma daga jin wannan kasan doka ce, almutabayi'ani bil khiyar malam ya tafarraqa.
Da faɗin sa wa idza qala la tunkahu al mar'atu ala ammatiha wala khalatiha. Idan ka aure mace, bai halta ka auri ya gwalgwal ta ko ya kummanta, ka hada su biyu. Ba a auren mace ya gwalgwal ɗinta ko ya kummanta. Haka wannan doka ce, dikiri ne ake bayar. Duk yadda ka gai da sanya kumbu, ka san ana irin wannan wata jarrabawa, Allah ya ce nan mummunan kaddara. Mutum ya je ya auro, sai kuma ya gano a dangin ashe akwai wacce ta fita, ya ta fita kyawu ko ta fita daraja ko ta fita hali kyakkyawa. Ba kwan dangin ne zai baka ba, ya baka sake baka ba, zai baka ba. To babban abu ma a ce ya gwalgwalce ko ya kumbu, akwai ya gwalgwal karama. Ka sai naka ce ya gwalgwal ko ya kumbu, suka ɗauka ta girme ta, ta haife ta. To akwai karama irin ta fita haƙuri, ta fita ta hadace Qur'ani ma, ustaziya ce. Kai ka je ka auro a islamiyya, to bai halta ka haɗa ta da kumbanta ba ko ya gwalgwalta. Sai dai in ka sake ta, Allah kiyaye shi ya sake ta, bai halta ka auro ya gwalgwal ko ya kumbu in sun yadda. Wani dangin ma ya jan haushi ka saka masa ya, sai ya kul kada a bashi sakin aya yake. Malai sake ba da misali, wa idza qala sallam ya ce yahrumu min ar-rada'i ma yahrumu min nasab. Yahrumu min rada'a. Ar-rada'a shine shayarwa. Idan mutum aka ɗauke shi, Allah kiyaye, a ce mutum mahaifiyarsa ta rasu, sai aka ɗauke shi aka kai shi wani gida. Gidan nan akwai miji da matarsa da 'ya'yansa, aka ba matar ta shayar. To idan aka sha da shi a gidan nan, duk abin da nasaba dangantaka take haramtawa, in aka sha nonon na shi ma ya haramta. Idan mutum aka mahaifiyarsa ta haife shi, ya sha nononta, babansa babansa ne, ita babarsa shi, ƙannansa ƙannansa ne, yayyansa yayyansa ne. To su ma wannan gidan da je aka bashi nono, ba su suka haife shi ba, amma saboda albarkacin shan nonon da yi sun zama iyayensa. Duk abin da yake cikin nasaba an ɗora wani. Kalli dokar da yi, ya harumu min ar-rada'i ma ya harumu min nasab. A dunkule wannan in ka ji bayanan da malamai suka yi a kansu, shafuffuka na bayanai na ilimi, har littattafai an yi akai. Malam ce kana zalika fi hududus sulta allati u'tiyat lah. Sallam yake magana, yana magana ne a bisa iyakacin shugabanci da mulki da aka bashi na kafa shari'a da bin batu. Fi jawil balagha, a wani yanayi na iya fasahan magana, allati urifa biha, wanda aka san shi da ita. Yace fala yasihu an yustab'ada minhu mithlu tilka al-aqwal al-qawniyya. Yace bai halatta ba idan an sallam ya batu irin wannan a kautar masa da wannan batu alqanuniya wanda ke maganganu ne na sa dokoki, bi hujjatin annaha ashbah ma takunu bi mutun al-fiqh. Sai kawai mutum ya ce to ai wannan dokokin sai kama da irin lafazukan malamanmu na fiqh, to hadisin bai inganta ba. To banda sakarci, kai malamin fiqh ne ya riga yi annabi ko annabi ne ya riga ya malamin fiqh? In za ka ce hadisin an sallam ya kama da irin maganganun malamin fiqh, to da annabi da malamin fiqh ya riga? Hadda za ka ce ya yi kama, wato shi ko koye su. Haka wannan rashin ma sanin tarihi ne da kusan zuciya. Musallam ya riga yi malamin fiqh tun kan malamin fiqh su zo su gane a maganarsa ma malamin fiqh suka koya, suka sa abin da suka sa. Mana ce idh ماذا كان ينبغي أن يكون لو لم يستعمل هذه الألفاظ العربية الفصيحة. Yace to idan haka ne ba, ماذا كان ينبغي, me ma ya dace an sallam ya magana da shi, ya amfani da wani lafazuka na Arabiya masu fasaha, limadlulatiha as-sariha, wanda lafazukan suna ba da ma'ana a fili, bai ka ban kalma mai ma'ana biyu ba. Almutabayi'ani, mai sai da sarwa, ba su baka wata ma'ana a ce ba su ake nufi ba. Ar-radha, an san radha. Nasab, an san nasab. Bai baka wata kalma da zaka ji ta ma'anar ta biyu ba, to ai nasab ta ƙunshi wata ma'ana daban, ba haka ake nufi ba. Kana ji ka san inda aka dosa. La tunkahu mar'atu ma ammatiha. Mace matar da ka aura bai halta ka auro mata gwargwal ko ya kumbo, sai ka ce ai ba matar ka ake nufi, matar wani, na da matar wani. Daga ji ka san matar ka ake nufi. Mana ce wa idza ja'a al fuqaha, idan malam fiqh suka zo ba'da zalika, bacin wannan lokaci da wannan batutuwa, fa akhadhuha, suka ɗauki daga cikin wannan hadisai, bi alfaziha, da lafazukanta, wa wada'uha fi mutunihim, Suka ɗauki irin wannan usulubi na ma'aikin sallam suka ɗora a cikin mataninsu, a cikin rubuce-rubucensu. Ay yuqalu, sai a ce kuma, inna hadhihi al-ahadith, wannan hadisi sallam ya faɗe su, ashbah ma takun min mutul fiqh, ta kama da matani na fiqh. Bacin malamai sun suka ɗauki inna annabi sallam suka ɗora kansu. A ce wa mithlu zalika, irin makancin wannan, ma akhbara bihi min khawasi ba'd annabatat aw thimar. Irin wannan sallam ya ba da bayanai da irin wasu thimar, 'ya'yan itatuwa da kuma su bishiyoyi, sallam ya magana akan su. Faqad yakunu zalika min ijaz an-nubuwa, to zai zama daga cikin gagarbadau na annabtaka. An sallam ya kawo kaza, kai in ka isa kawo irinsa. Litu'ti an-nas fi kulli asrin dalilan ala sidqiha. Dan wannan batu da yayi magana akan bishiya ko akan wani abu wanda ba a sani ba, dan ya zama mai gagara ba ɗau, ya tabbatar da mu'jiza mai sallam cewa lallai annabi ne na hakika kuma gaskiya yake. Kan magana akan dabinan ajuwa da darajarsa da amfaninsa, ko ma'u zamzam, ruwan zamzam, lima shuri bala, duk abin da ka roƙa ka sha ruwan zamzam da niyyarsa, insha Allah Allah zai amsa maka. Daga yau ma an ka fitar ka tafi kyam, ka je ka so dan ƙaramin nan, ka sha da niyyar Allah kai ka duk shekara haji da umara, ka ga me zai faru. Ko wani abin da ka kasa cimma, ka sha da kyakkyawan niyya, ka ga me Allah zai maka. Muddin kaga Allah bai amsa maka ba, to ka jira nan shekara 2, 3, 4, 5, 6, 7 kan ka mutu. Muddin ka mutu kaga Allah bai amsa ba, to aljanna ta fi. Ka tabbatar kai ka wuce, ka tsallake insha Allah. Allah ka samu dace. Malam ce fa idza lam yaktashif annasu fi asrin sirra ma akhbar bihi sallam. Yace sallam yayi magana akan wani abu, amma ya shallake hankalinmu, sai muka kasa gane sirrin da yake ciki, secret din da yake ciki. Me sallam ya faɗe shi, me hikima take ciki, mun kasa ganewa. To tunda mun kasa ganewa, mun kasa gane wisdom da hikima, mun kasa gane secret din da yake ciki, sirri, to la yakunu zalika dalilan ala kadhib alhadithi wa dai. To wannan bai kamata ba ya zama dalili da za mu karanta hadisin mu ci kirkiro shi akai. Malam dai yana bawa turawa amsa da suke amfani da wannan dabarar da shi Ahmad Amin. Mana ce wa min huna, a nan ne fa zayyaqa ulama'una, malaman mu suka mammatse hanyoyi, suka mammatse me da'iratu naqdil matni, kewayen da ƙa'idojin da ake amfani da su wajen naƙadi, criticizing, a binciki matani, sai suka matse su bi miqdari ma wasi'u fi da'irati naqd sanad, gwargwadon yadda suka buɗe kuma bincike a faifai akan naƙadi akan rijal masu rawaito hadisi. Wannan abu ɗaya ke an buɗe shi ba ba'u. Ka'idojin hukunci akan rijal suna ɗimbin yawa. Wasu malamai suka ce dokokin da zaka bi na hadisi da hukunci a kansu suna da yawa, da binciken da ake akan rijal da kuma hukunci da ke afkuwa a cikin isnadi da matani suna da yawa, sun haura 200 a wajen wasu malamai, 200 da yankai. Amma ka duba kuma dokokin da aka sa da ƙa'idoji wajen yin criticizing, dubiya akan nasi, nawa ne? 15 zuwa 17. Sai aka matse saboda kowanne da yadda ya dace a duba shi. Malam ya ce li'anna alladhina yunqadu haluhum fi sanadi rijalun yajri alaihim min alqawanin ma yajri ala an-nas jami'an. Yace kaga mutanen da ake musu naƙadi akan halayyar su, za a duba halin mutum, ya halinka. Akwai mutumin da yana Kano, salihi ne, mutumin arziki, shine kullum da hula da dogon riga ko da babbar riga, kai mai mutunci, baya zuwa wajen masha'a. Duk da ya kuskure ya tafi Lagos ko Port Harcourt, sai gance da shirt da ɗan wando, ya canza aski, sai gaci inda ba ka ganin sa a Kano. Ko ba sa yi? Suna yi. Ko nan Kaduna suka canza suke, maltin aka je Abuja. Har sai a duba halayyar mutum, ya mutum yake, yana canza ko ba canza. Dan adam yana canza. To amma mutumin da halayyarsa ta gaskiya ba ta canza, shine ma halin mutum yake fiƙa, tabbatacce, abin dogaro. Amma da saba ganda bari ga inda yayi ka gani na yi talking talking, na tsuke malam, na fito waje, ya fito kai shi ba ni ba, Allah kiyaye. Ka gan shi a wani layi can samun gari, wani kai na ga yan ɗazu da bari, a ba shi ba ne, mai kama da shi ne.
Haka ba magana thiqa. Yace saboda mutanen da ake bincike a kansu mutane ne wanda dama duk hukunce-hukunce da ƙa'idoji ana irinsa akan shauran jama'a. Amma al-matn, amma matani, fa innahu kalamun yunsabu ila man huwa fawqa al-bashariyya. Saboda magana ce wanda ake jingina ta ga mutumin da ya fi ƙarfin ɗan adamtaka. Magana ce ta mutumin da yake ya fi ƙarfin a ce magana ce ta mutum adi, normal mutum da yake magana. Saboda annabin Allah ne, annabi sallallahu ba mutum ne adi ba. Zai cewa jikinsa akwai jini, yana ciwon kai, yana zazzaɓi, yana bacci, yana kewayawa, yana buƙatar mace, sallallahu alaihi wasallam. Amma yanayinsa ba irin namu ba ne. Ana yi masa wahayi, Nana Aisha take faɗa, ana masa wahayi lokacin tsananin sanyi, goshinsa yana tasabbabu araqan, yana zubar da gumi sallallahu alaihi. Ana yi masa wahayi yana kan dabba, raƙuma, raƙumi, imajin raƙumi. Idan ana masa wahayi sai raƙumi ya zauna saboda nauyin wahayin da ake masa. Wani sabi wani ke cewa kafarsa ranan a salam cinyarsa tana kan cinyarsa, ya ce ta kusa ta karye, kamar za ta karye saboda nauyin wahayin da ake masa sallam. To ka ce irin wani wanda annan za a nuna masa abin da jama'a ba sa gani a take, ya ga mala'iku sun sako, mutane ba su gani ba. Ha sallam ya ga iblis, mu ba mu gan shi ba. To haka shi daban yake sallallahu alaihi wasallam. Saboda matani na maganarsa magana ce da aka jingina abin ya fi ƙarfin ɗan adamtaka fi ulumi, wajen iliminsa, wa ma'arifi, da kuma saninsa, wasu idadati, da kuma shirinsa da tanadinsa. Yace faqad yakhruju kalamu makhraj al-majaz lal haqiqa. Wani lokacin sai ka ji maganarsa ta fita daga cikin haƙiƙa, ta tafi kamar majaz. Me majazi? Abinda hankali zai iya karyatawa. Kamar ka ga mutum ne jibgege ƙato, kace ka wannan zaki ne ko giwa, amma hankali babu toro, babu gashi inda zaki. Haka za ka yi karyata ka ce a in ka ce sarki, sarki zaki, sai ka je wani zai ce a sarki wallahi ba zaki ba, mutum ne ɗan adam. Amma kun ka faɗa kana magana akan fasaha ne, amma hakikarsa ɗan adam ce. Wani ya gaisa da kai matsi hannun ka, kai wannan ƙarfi wa kaza, amma ba kazan ba ne, ka kamanta wani. Kama fa'al alqur'anu kathiran, idan qur'ani shi ma yana magana wani sa'in ta shallake hankalin adam, sai ka ɗauka magana ce in hankali ne adi sai ce zai iya karatawa. Wa yatawahhamu man yanzuru fihi li awwal marra annahu ghayru sahih. Sai mutumin da zai ji maganar nan farkon ji sai ya ɗauka cewa abin nan ba daidai ba ne. Bainama al-murad minhu, sai da abin da ake nufi da shi ghairu haqiqatihi al-lughawiyya, ba na haqiqa ba ne wanda a lafazi a yare shi ake nufi, allati tatabadaru ila dhihni, wanda hankali shi zai zo ya gani. Wa qad yakhruju kalamuhu makhraja al-ikhbar an al-mughayyibat. An sallam zai iya magana ta fita daga cikin abin da ya shallake hankali, magana ce ta gaibu, ba mu da ilimin sa. Allati taqa'u fi mustaqbal zaman, abin da zai afku nan gaba, in future, a rayuwa. Misalin ba da labari. Shi ko mutum ya san tarihin annabi sallam ya sallam daga Makka aka haife shi, ya hijira zuwa ga Madina, inda je Da'ifa, sai ko inda je ƙasar Sham, shikenan bai je Yaman ba. Shi ya za a yi san wannan labari? Shekarun sa nawa gaba ki ɗaya? 63 san sallam. Ya ake san wannan labari? Sai hankalin wani sai ce zai karata. Mana ce walam yakun waqtun naql, bacin lokacin naqadi din bai zo ba, kad hana zamanu tahaqquqi, lokacin da abin zai tabbatu bai zo ba. Fala yasihu at-tasarru'u fil inkar, bai kamata mutum ya gaggawa ya inkarin wannan batu bai ce ai abin nan ba haka ba ne. Wa qad yakhruju kalamu makhraj al-ikhbar an haqiqati an haqa'iq ilmiyya lam tuktashaf fi asr risala. Asal zai ba da wani labari wanda maganar nan ta fita daga cikin haƙiƙa ta ilimi, kuma ba a gano wannan haƙiƙanin ba a zamaninsa lokacin da risala take sokowa, lokacin da ake soko da wahayi. Wala fi asr naqidin, haka lokacin da mutane suke criticizing, suke wato ƙoƙarin ruguje abin da yake faɗa, a lokacin su abin bai tabbata ba. Wa innama tuktashafu fi ma ba'du, sai wannan abin a gane shi daga baya bayan shekaru masu dimbin yawa. Kamar me? Mana ce ka hadithu wulughul kalbi fil ina.
Kamar hadisin da ke magana akan idan kare ya lashi faranti, ka wanke shi mai da ruwa. Ya ce ulahun da bitura, na farko ka sa ƙasa a ciki, ka wanke bakwai, a wata ruwa ka wanke takwas, na farko da ruwa, a'a, na farko da ƙasa, saboda ƙasa ita ce farko, yanzu ka dinga binsa da ruwa. A zaman sahabbai, me yasa me a bakin kare ya wune kawai natural yau. Bayan shekara 500 ba a gano ba, bayan shekara 1000 ba a gano, sai daga baya da aka samu microscope aka gane me yake lu'abihi, me yake cikin saliva ɗin kare, me yake ciki, a gane bacteria take ci, muguwar bacteria. Kare naturally in ya je ya toro so, ya je kashinsa, ban bayyana a fili, ya je kashinsa, me yake yi? Wai shi mai tsafta, tsafta ba tsafta ba, tsafta kare sai lashe da me? Da harshe. Haka ba tsafta ba ce. To a inda a dubararsa inda kashinsa ke fitowa, saboda shi na cin abu da gashi, yana cin abu da komai, da leda ma sai ci, sai kashin ya fito da gashin abubuwa, mushin abu. To akwai wata bacteria take fitowa, wata tsutsa take fitowa daga ina? Daga dubararsa ta da kashin. Wata ta shiga cikin fatar jikinsa ko ta shiga cikin gashinsa. To in ya lashe sai ta fada cikin harshensa, sai ta dinga rayuwa tana haihuwa a cikin bakinsa. A duk lokacin da ya lashe faranti akwai wannan cuta a ciki. Ita ko wannan cutar tsutsa ce mai haɗari, in ta samu ta za ta fasa masa hanci, ta fasa masa huhu, ta fasa masa hanta, ba abin da ba za ta yi ba. Wanda zai ce to ai ya ga turawa tun da aka haife shi yaron nan ya taso da kare a gidansu, ya girma da kare, shekarar 70 80 da kare bai mutu ba. Ta ba dole ba ne in ya ce mutu. Mutane wanda suka ci poison ba su mutu ba, wanda ko bai ci poison nan bai mutu, Allah bai kaddara zai mutu ba. Akwai wanda kuma yana ci yana lasa din sai cutar kama shi, da Allah ya rubuta ya kaddara abin zai kama shi. Yace to kamar wannan hadisi, faqad athbata al-ilm al-hadith, ya ce ilimin hadisi ya tabbatar sihhata ma jaa fihi, ingancin abin da sallam ya faɗa cewa lallai abin nan haka ne. Fi hina addaha ulama'una min qabl, yadda wasu malaman mu kafin a gano hakika, malaman fiqh me suka ce? Suka ce min al-umur at-ta'abbudiyya, wannan umarni a sallam umarni na ibada, ko baka gane sirrin ba, ba gane hikimar ba, in ibada kawai. In ka da ya lasa baka san hikimar ba, wanke. Allati yuhitu annasu bi ma'anaha, allati la yuhitu annasu bi ma'anaha wa hikmatiha, wanda mutane ba san hikimarta ba kuma san ma'anarsa ba. Yace wa tasarra'a ba'd al-bahithina hadithan, sai wasu malamai suka gaggawa a wannan zamani, fa ankara sihhata hadha al-hadith, suka ce hadisi ma bai inganta ba. Ana ce kullu hadha yaj'alu ulama'ana rahimahullah ala haqqin fi tathabbutihim wa ta'annihim fi radd al-ahadith idha badat alaiha badiratu shubhat. Yace wanda ya tabbatar da manhaja da tsari na malamanmu, Allah musu rahama, Allah kamar rahama, shi su akan gaskiya suke fi tathabbuti, wajen bin kokkofinsu da bin diddigin su, wa ta'annihim, da tafiya su sannu sannu, fi radd al-ahadith, wajen maida hadisai da korarsu, idza badat alaiha badiratu shubhatin, wanda aka ga wata shubha a cikin hadisin ya abku, to sai su mai da hadisin, sai hadisin bai inganta ba, amma cikin hikima sannan su ba da gaggawa ba, kawai hadisin nan bai maka ba. Shara minti biyu na aw taraddud al-aqli, ko kuma hankali ne yake shakka akai, yake doubt fi fahmiha, wajen fahimtar wannan hadisin bai gane ba, sai hadisin bai inganta ba, ba su haka. Walam yajzim bi istihalatiha ba'da ta'akkudihim min sihhati sanad, ba sa yanke da ce abin nan ba zai yiwu ba, bacin sun san isnadin ya inganta. In suka duba hadisi matanin ya shallake hankalinsu, suka isnadin ya inganta, sai ce abin zai yiwu. Saboda me? Abin ya zo daga wajen mutumin da baya ƙarya, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Wa salamatu rijalihi, sannan aka duba cewa masu rawaito hadisin ba su da matsala, ba su da shubha, ba su da illa, min an yakuna fihim kazzabun, a cikin su ba makarici. Malamai suke cewa idan aka samu mutum yana yi wa makarici ne a hadisin mutane, abokan sun san makarici ne, to min babu aula ya zama makarici akan hadisin ma'aikin sallallahu. Duk mutumin da bai ji kunyar mutumin da ke hulɗa da shi bai zanda ma masa ƙarya, to min babu aula ya zauna kindimo hadisai ya ɗora ya ce sallallahu ya faɗi su. Au da'if, ya kasance ko ba mai rauni ba ne. Sannan kuma au muttaham, ko wanda ake tuhumarsa Da wata aƙida mara kyau ko da wani ra'ayi mara kyau ko kuma da rauni a wani ɓangare. To in dai aka duba rijal nan sun samu aminci ga barin wannan matsaloli, sai su yi hukunci ga hadisin ko da ya shallake hankalin su an sallam shi ya faɗi shi. Lokacin yayi? Tayyib. Lokaci yayi, za mu tsaya nan insha Allah. Sati mai zuwa ma dora akan malam zai mana bayani akan su musu shirkai me suke gani, ya suka ɗauki annabi. Ba su ɗauke shi da muka ɗauke shi ba, ba su yarda da annabin Allah ba ne, ba su da Allah ba shi miracle ba, mu'jiza, ba su yarda zai iya magana da kalmomin jawami'ul kalim ba, ba su yarda ba. Gani suke irin su ne mutum ya tashi cikin talauci da masifa yake son mulki, ya iya yan magana ya jawo jama'a, shi ke nesa mulkinsa kan mulkinsa shine musulunci. Haka wasu mugayen turawa suke kiran musulmi wai muhammadanism, wal iyazu billah, wai addinin musulunci ma na Muhammadu ne. Bacin addinin Allah, inna dina inda Allah al-islam, kuma shine addinin annaba ga baki ɗaya. Laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allah wa yajtanibu at-taghut. Asalin abin da yake nan, an ya'budu Allah, abota Allah, aka wuce gumaka, shikenan ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. To amma su mushrikai orientalist nan ba su gane annabi ba, ko ba su su gane, ko da gangan suke masa jafa'i da shari. Faka sun hakkama tunaninsu da hankalinsu za su rubuta musulunci gaba kiɗa. Insha Allah sati mai zuwa ma dora akai, zan tsaya inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi insha Allah. Na malam.
Amma wajen saye da sayarwar nan, idan mutum ya siyo abu a kasuwa, bai san ba shi da kyau ba, ya zo ya sa a shago, wani mai siye ya zo ya siya.
Na.
Bayan ya siya, shi kuma da ya je gwada sai ya zama baya yi. Idan ya dawo maka da shi, ya dawo da mai sayarwa ya ƙi karɓa. Ya ce shi ma ai bai sani ba haka ya siyo. To ya zalunci wannan mutum ko bai zalunce shi ba?
To, zan ba da misali game da manyan gurare suke yanzu. Idan mutum ya sayi waya, suna ba da garanti. To haka wannan sun kare kansu. Za in ka so firij akwai garanti wata 9, wata kaza. Idan ya makale ka so firinji mai kunya maka shekara 1 wata 8 ya tsaya, za ka yi mara musu. Ka zo irin tebur nan plasma ko hita ko wani abu, akwai shekarun da suke bayarwa, watanni. Idan bai kaba ko mota ce ta tsaya, inji aka sa maka sabon inji ko babur, a sha mana musu. To amma abin da hadisin yake nufi, ba a sa wannan sharaɗan ba. Ni zan sayi littafin nan a wajen mai shi, me ya kamata na yi? Kawai ba littafin nan kawai sai karɓa na tafi? A'a, na buɗe daga farko zuwa ƙarshe, na duba quality ɗin bangon littafin da quality ɗin takardar, shin kuɗin da aka faɗa ya dace da shi ko bai dace ba. Na gamsu, na ga ba matsala, ba matsala, na yadda, na yadda, ka yadda, na yadda, ₦50, ₦50, ungo karɓi, na karɓa, salamu alaikum. To bai halatta in je gida ko in sake dawo na ce na fasa ba, bai halatta ba. To a lokacin zan iya gane aibinsa. Amma idan aka sa irin wannan sharaɗan cewa an bani lasisi, idan abin ya lalace da shi ba matsala. Kamar irin supermarkets ko nan Barakat haka, kaje ka sayi ɗan lemo, to suna ba da dama ka dawo. Ashe akwai expiring date, kai baka duba ba. Su ma akwai ne ke karɓa, akwai wanda baya karɓa. To kamata ka duba expiring date, yaushe zai kare, baka duba ba. To wani sai su canza maka. Na taɓa zuwa zan sayi magani, maganin ma kyauta aka bani, Allah saka masa alkhairi. Wani bawan Allah mai mumtaz wajen asibitin Nasara, bawan Allah mai kirki, malam mai addini, irin su kaɗan ne, Allah ƙara mana irin su. Wallahi ya ce maganin a ban shi, ina zuwa gida ina duba sai na gan shi. To da aka ban kunya aka na ji na kasa duba saboda bani aka kuɗi na ya zo na aljihu. Kidan zo ina duba sai na gan shi, na ce dama wannan datin sa haka yake ne ko ya? Sai na ki hoto sai na tura musu. Ce malam afwan kaza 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 kaza. In da shi kenan da shi. To amma inda sun ce ba su karɓa ba saboda kai da ka karɓa me yasa baka duba ba? Ba da zan kuma suna da gaskiya. To yasa almutabayyani bil khiyar ko albayyani bil khiyar ma lam yatafarraqa. Lalle mai sai da sayarwa baya an sela sana da choice. Duk abin da za a yi kan arabu, amma muddin na rabu na tafi gida kai ka tafi, to bai halta a ƙara wata magana ba a ce kaza. Amma idan aka sa dokokin zamani cewa akwai lokacin da ya kamata ka da shi, wata wannan babu laifi. Barakallahu fi. Na'am. Alaikum salam.
Malam, kamar wanda.
Wadda ba mahaifiyar shi ba. So haramcin ya tsaya kan iya nasaba ne kawai, kamar alal misali ba zai iya auren yarta ba, amma zai iya cin gadon ta.
A babu gado. Yuhram min ar-rida'i ma yahrum min an-nasab, ai tahrim aka ce, ba ihlal ba. Shi gado halattawa ne. Amma abin da ake magana, yadda aka haramta wa mutum ya auri babarsa ko ya kumbansa ko ya gwalgwal ɗinsa ko ya yasa ko kanwarsa, to haka idan aka shayar da shi nono wani haramcin nan. Amma su ba yinsa ne na hakika ba, babu gado tsakaninsu, saboda babu nasaba, raza'a ce, hukuncin raza'a. Saboda lafazin hadisin at-tahrim ba halatta yake ba. Da ba dan haka sai a ce ya halatta duk mutumin da aka sha da shi nono zai gaje su. Na barakallahu fik.
Sannan kuma game da karyata hadisi, ko mutum ya ce bai inganta ba. Kamar alal misali, kai ka ji wani malami ya ce hadisi kaza bai inganta ba, ba tare da shi yana da sanin cewa ya inganta ba, ya faɗaɗa bincikensa. To sai kai ma ka tafi akan bai inganta ba, sai kuma wani yake gaya ma ya sai ya faɗa hadisin kai tsaye, sai ka ce a'a bai inganta ba. Shin kai ma ka shiga cikin wannan laifi na karyata abin da baka wannan hadisi da ka ce bai inganta ba?
Na farko dai shi layman, in an hausan ya ta dace, ko ce ɗalibin ilimi, ko wanda ba shi da makanakancin sanin yadda ake inganta hadisi ko ake jarraha shi, to wannan ya bi malaminsa. In ya bi malaminsa da kyakkyawan niyya, ya san malamin nan insha Allah mutumin Allah ne, mutumin arziki ne. Hadisi ingantacce a bisa sarrai ba zai ce bai inganta ba, hadisi kuma rababbe wanda bai inganta ba a bisa sarrai bai ce ya inganta ba. Ka yarda da shi a bisa wannan, to duk abin da malamin ne ya faɗa na kuskure baka da matsala. Kamar liman ne, liman yana sallah, ka yarda da shi, muka biye sallah, alwarsa ta kare, sai a ce ta mu ta kare. To amma dama in ka san limamin daman da gangan sai ya muku, sai ya rihi a ji karata, kaga mutum ya bi shi, shi ya jawo, shi ya jawo. To wannan idan ni ba ne da iko na gane hadisi ya inganta, na amfani da maganar malami na ba matsala. Shi ne suke sa muƙallidi. To duk wanda ba malami muƙallidi ne, kuma bai halatta a hana ɗaliban ilimi ba kwaikwayon malamansu. Saboda ni ba zan iya karanta ba na fahimta, ba zan iya bincikowa ba, to abinda malami na ya faɗa shi kenan, Allah rasu wallahi. To amma muddin kuma Allah ya baka dama kana iya ganewa, ko mutumin da yake maka hadisin nan ya inganta, sai wace maka bai inganta ba, ya baka amsa gamsasshiya, ka ne iko ka bar maganar malamin ka ka ɗauki maganarsa. Shi yasa kullum ka nemi hujja. In zai yiwu ka tambayi malamin ka ya baka hujja, ba zai damu ba ya baka. Ka tafi da extra ilimi kenan. Bai inganta ba ga dalili. Shi wannan ya ce maka ya inganta, sai baka da hujjarsa, sai ka comparing ka ɗauki wanda ya dace. To nan ka gama ka fara shiga next stage kenan, next level, ka fara zama malami mai ijtihadi. Ina fata na ɗan yi wannan. Barakallahu fi. To na.
A kwanakin baya an yi magana akan cewa ana gane magana annabi, wato idan babu rakaka a cikin shi. To akwai wani malami ko kuma akwai wanda yake cewa wannan hadisin da annabi yake cewa man sama fi Ramadan thumma atba'ahu sittan min Shawwal, ko yake cewa ba a ciki ba akwai rakaka da gwaranci wai. To shin haka ne sittan ɗin annabi ya ce? Saboda annabi ya ce sittan, bai ce sittata ba, wai sai zama akwai gwaranci a ciki, ko ba shi annabi ya faɗa haka ba. Shin haka ne?
To akwai ruwaya kala kala. Akwai bisittin, tunda in ka duba Shawwal da kuma azumi da siyam, akwai ta'anith da tafkir da ake wajen lissafi. To gaskiya hadisin bai da rakaka, bai da rakaka, saboda ya danganta ga sittin din mai aka kalla a ciki. Mun samu Ramadana wa atba'u bi sittin min Shawwal, sai yake ce a ce sitta. To an sallam Allah ya bashi larabci da larabcin wa'anda wato kabilu ne Laraba wanda ba a san su ma, sallam yana iya magana da irin lafazin su kuma su gane. Haka a nan ba ya kuskure, saboda akwai sittin da ake nufi, wato kamar tamyiz ne na wani fi'ili wanda yake muqaddar. Tunda siyama siyamatan Kaga siyamatan mu'annatha ce. To a nan ya halatta ka ce man sitti, in ka kaddara zai iya fitowa. Kuma sannan an sallam yana magana da larabcin da sai sahabbai su tambaye shi me kaza, kalma ya faɗe ta ba san ma'anar ba. An sallam ya musu bayani akai. Sannan akwai lahajat na Laraba kala kala wanda sun kauce ƙa'idar larabci da nahawu, wanda idan mutum mai sani sai ɗauka ba daidai ba. To amma da a ce so yake ruguza hadisin da maganar Imam Malik, da wannan zai fi sauƙi ma, ya ce ya ga mutanen Madina ba sa yi. To amma ba ya ruguza hadisin da wannan tsarin. Wallahu a'lam. Na'am.
Idan mutum babarsa ta rasu, sai wata take shayar da shi, to tun da shi idan sun mutu ba shi da gado, to shi idan ya mutu su suna da gadon sa?
Na'am. Kamar yadda shi ma ba da gado, su ma ba su da gado, saboda ba su haife shi ba. Gado ga wanda aka haifa ne, wanda ba haife shi ba da wannan. Shi magana akan shayar da nono hukunci ne tsare, wato hukunci ne ya faru sai aka shiga wannan babu. Tunda asali wa zai shayar da mutum? Mahaifiyarsa. Sai ya kasance ba mai shayar da shi sai wance, to sai aka ɗauki hukunci aka bayar. To haka ba zai aure su ba, babu aure tsakaninsu, amma magana gado babu. To da zai iya gadan gado biyu kenan, ya gajin iyayensa da gadon ko inda ya sha nono. Na abu salam.
Malam, kamar su masu saye da sayarwa.
Na.
Idan ka aiki wani ya ce siyo min kaza, ko yaro ko in ya je ma shirme, in ka tura shi, shi wannan in ya kawo ma wannan abun, kai za ka ce to kai ba kai ka zo ka aika shi, ya abin yake?
Shi yasa ake so in mutum zai aiki mutum ya aiki mai hankali. Kaga idan aka ce yaro ka aiko mara hankali, baka da hujja. To amma in aka aiki mutum mai hankali, mai tunani, wanda in ya gani zai duba sun cika ko ba su cika ba, adadin kuɗin haka ne, abin yayi, wanda zai maka aikin da kai za ka yi. Shi za suka ce aiki kala biyu ne: akwai sumamme, akwai matacce, akwai mai rai. Suka ce mai rai shine wanda za ka yi da kanka. Sumamme shine wanda ka aike shi ya kawo maka saƙon da ba shi kake so ba. Kace so guda uku, ya so guda ɗaya. Ya so maka sabo, ya so maka wanda ya expire. Haka sumamme kenan, sai ka je kai da kanka. Akwai matacce wanda da ya tafi bai dawo, sai tafi garinsu. To irin wannan, idan akwai tafahum, fahimtar juna ga mai sayarwar da kai, za ka mayar masa, za ka mayar masa in ya karɓa. Amma ba ka lazimce shi a shari'ance ba a kotun musulunci ka ce dole sai ya biya ka. A'a, nan al-mutabayyi'ani bil khiyar ma tafarraqa. Idan aka je wajen alƙali, shin za a lazimtawa mai sayar dole sai ya baka mai kyan? Bacin ka riga kun yadda an yi da wajewa, in go karɓi na karɓi kuɗi ga kayan ka, ka tafi, sannan ka sake dawowa, ba za a lazimta masa ba. Nan ana fitar da hakkin shari'a ne, shin waye mai laifi? Ko da alal misali ka zo ka sai wannan a wajena, baka duba ba, sai da ka tafi gida ka dawo, abin nan fa kai baka so ko akwai matsala. Idan na ga dama, na san wannan hadisin, zan canza maka, ya halatta, ban yi laifi ba. Amma a ɗora min laifi a ce dole sai na yi a bisa dole, in ba a hukunta ni, to shari'a ta ba dama. A'a, muddin mai saye da sayarwa suka gama abin da za su yi a guri ɗaya, sannan suka baje ko ya tafi hanyarsa, to bai halatta kuma a dawo a ce kuma an fasa. Saboda wani kuɗin ma yana zuwa zai aika shi waje, musamman yadda ake amfani da POS ɗin. Ya shigo, ina ke tafiya? Sai ya tafi waje. Ina kuɗin? Babu. To ya za a yi? To haka irin wannan bai kamata mutum ya lazumta ba. Wallahu a'lam. To barakallahu fikum. Assalamu alaikum.